Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Akan Idona na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda malamin su Alhaji Nasir ya gaya musu aikinsu yana kai ga samun nasara, sai dai yanzu kafin haka aikin ya ƙaru sakamakon jinin da aka ƙara ita wannan macen, jininta ya haɗu da wancan mutumin. To dole sai sun nemo sun aika shi lahira, don mutumin yana da wani abu a tare da shi wanda sihiri ba zai taɓa shi ba, sai dai su salwantar da ransa da hannuwansu. Inda suka shiga muhawarar ya za su nemo mutumin. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Sufiyan tunda suka dawo daga masallaci suka yada zango a ƙofar gida suna ta hira. Bai samu ya shiga gida balle har su yi magana da mama. Kuma shi ma baya so su yi magana yanzu sai zuwa dare in sun nutsu. Suna waje misalin ƙarfe 3 da mintuna sai ga Bina sun shigo layin, tana cikin Nafef. Tun daga nesa ta hango shi, sai hira yake, babu wanda hankalinsa ya zo kan Nafef ɗinsu. Ta sake ajiyar zuciya tare da hamdala a cikin ranta da farin cikin ganin shi cikin koshin lafiya. Har Nafef ɗin ya kai ta ƙofar gida, ta ce ya sauke ta. Ya tsaya ta sauka, sannan ta ciro trolley ɗinta ta bashi kuɗi ya wuce. Ita kuma ta nufi ƙofar gida ta tsaya. Aliyu ne ya fara hango ta, ya saurin taɓo shi yana yi mishi nuni da hannu. Sufiyan da sauri ya juya yana kallon gurin da Aliyu ya nuna mishi. Yana hango ta ya ji gabansa ya yanke ya faɗi, amma bai hana shi miƙewa da sauri ba, ya shiga gida. Ba jimawa ya fito riƙe da key ɗinta, ya zo gabanta ya tsaya. Bina ta kalle shi, idon ta ya kawo ƙwallo, amma sai ta shanye ta kasa cewa komai. Haka shi ma ya kasa ce mata komai, ya mika mata key ɗin. Ta sa hannu ta amsa. Ta juya ta shiga buɗe ƙofar, shi kuma ya juya ya tafi yana tunanin me yasa bata yi mishi magana ba. Haka ita ma da wannan tunanin ta shiga gida. Wanka ta fara yi ta tsaftace jikinta, don tun a hanya take jin ta a ƙazance. Haka take jin ta a ƙazance, ba ta jin daɗin jikinta. Haka ta yi wanka ta kwanta, babu jimawa wahalallen bacci ya ɗauke ta. Bayan sallar isha'i, Safiyan yana zaune gaban mama a cikin ɗaki, ya kammala cin tuwo da miyar kuka wanda ya yi missing ɗin shi kwana 2 bai ci ba. Duk bakin gidan sun tafi sai yayarsa ce da sai gobe in Allah ya kai mu za ta tafi ta ba Hadiza gidanta. Ta ba Hadiza gidanta za ta kwana, daga can ma za ta wuce. Yana gama cin abincin ya fita ya je wanko hannunsa ya dawo ya zauna. Mama ce ta kalle cikin nutsuwa ta ce, "Wato Sufyan, ba za ka taɓa jin magana ta ba ko akan Mubina ko?" Dan gabansa ya faɗi, ya ɗago ya kalle ta, ya kasa cewa komai. Nan ya shiga tunanin ba dai ta san cewar tafiyar da ya akan Bina ba ce. Ta katse mishi tunani, "Aliyu ya gaya min cewar ta yi hatsari, aka kuma rasa wanda za a kira ya je sai kai. Shi ma dan na matsa mishi ne ya faɗa min gaskiya. Na san dai ba za ta rasa dangi ba, amma saboda tsabar kusancinka da ita sai kai ne aka kira. Wanda ɗazun nan na ji labarin ita ma ta dawo. Hakan ya tabbatar min cewa ƙarya Aliyu yake yi, akwai dai abin da ya kai ka gunta daban ba wannan ba. Sannan gashi ka dawo jikinka duk ciwo wanda ban gane ba na hatsari ne ko na duka ne. Safiyan, ka gaya min gaskiyar dalilin tafiyarka tare da abin da ya yi sanadiyar ciwon jikinka." "Mama, abin da Aliyu ya faɗa miki gaskiya ne. Na ji tsoron na gaya miki ne saboda kar ki hana ni. Sai kuma ni ma ashe tsautsayi ne yake kira na muka faɗi. Muka faɗi, da ba dan Allah ya taimaka ba da sai dai na rasa raina. Wayata kuma a lokacin ba caji, shi yasa ba a ji daga gare ni ba. Sannan mutumin da ya buge mu shine ya kai mu asibiti. Kin ga ma maganin da aka bani kuma shine ma ya bani wannan kayan na saka, har ya bani kyautar 20,000. Kuma abin mamaki ban samu haɗuwa da Mubina ba wacce na je domin ta saboda hatsarin da na yi. Ni kaina na yi mamakin ganin dawowar ta yau. Kuma alamu sun nuna ba ta ji sauƙi sosai ba, kawai dai dawowa ta yi." Naji, amma yadda hakan bai zama dole ba. Allah ya tsare, ina dai ƙara jan kunnen ka ka fita hanyar ta in dai ba so kake raina ya ɓaci ba. "Shikenan mama, zan yi yanda kika ce insha Allah, ki yi haƙuri. Bari na ga Aliyu a waje." To, ta ce mishi, ta miƙe ta shiga uwar ɗaki, shi kuma ya fita waje ya samu Aliyu suka gaisa, sannan suka haura can sama unguwar suka samu waje suka zauna. "Mutumi na, ashe ka gaya mama inda na je? To ya zan yi? Tsare ni ta yi, dole sai da na faɗa mata, ka san dai halin mama.
Na sani, ai ban baka labarin abubuwan mamaki ba. Da yawa sun faru, shi yasa na ce mu hauro nan yanda za mu fi sakewa mu yi magana. Dan yanzu na gama magana da mama akan dole sai na fita hanyar Bina. Ba ni labari, ka aje zancen mama tukunna ma yi daga baya. Nan Safiyan ya kwashe duk abin da ya faru ya faɗa masa. Tsananin mamaki Aliyu ya shiga, kallon bakin Safiyan kawai yake yi har ya kai aya a zancensa. Tabɗijan, amma ka yi ƙoƙari, ashe babban lamari ne ya faru. Gaskiya a yanzu zan ce maka ka haƙura da yarinyar nan, dan akwai wani ɓoyayyen lamari a kanta. Kar ta zo ta jefa ka a wata matsalar da tafi wannan. Aliyu, ka fi ni sanin yanda so yake, wallahi ba zan iya fasalta maka yanda nake jin Bina a raina ba. Wannan abin da ya faru bai sa na ji ragin ɗigon santa da yake a zuciyata ba. Bana jin zan iya rabuwa da ita akan wannan dalilin. Na fahimce ka saboda farkon soyayyarka ne. Ya wuce abin wasa don gaba ɗaya zuciya da gangar jiki ne ke ɗaukar sa. Ba zan iya hana ka ka so ta ba, amma ka yi taka tsantsan saboda ina hango maka hatsarin da ke tare da ita. Insha Allahu Aliyu, babu abin da zai faru sai alkhairi. Duk yanda na so in yakice ta abin yaki. Abokina ba wasa. Wallahi ka yi nutso a san akan san yarinyar nan. Allah ya fidda ka. Ko ma dai meye zaka ce? Ko ma dai meye zaka ce, ina nan akan buƙata. Yanzu na bari ne ta samu natsuwa sai na kira ta na samu na ji dalilin da yasa aka kama ta. Allah ya baka sa'a ya cika maka burinka. Ba ni labarin mama. Ya ce kai ƙyale labarin mama, za mu yi hirarta. Haka dai suka yi ta hira sai wajen ƙarfe 10 suka rabu. A Kano direban da ya kasa Fiyan ya iso Kano tun wajen magariba, sai dai yana isa ya ci karo da mummunan labari. Haka ya kuma fita ya nufi asibitin don jin halin da suke ciki. Saifu ya farka, sai dai baya iya magana, sai in an yi masa sannu sai ya lumshe ido ko ya gyaɗa kai alamun ya amsa. Duk iyayen suna ɗakin zaune suna hira ƙasa-ƙasa. Su Shukura tuni duk aka mayar da su gida. Iyayen mata su ma ana sallar isha'i Abba ya haɗa su da direba ya maida su gida, ya rage sai Ummi aka bari zaune a wajen Aisha, wacce har zuwa lokacin bata san wanda ke kanta ba. Tana fidda numfashi a hankali ta cikin oxygen. Lokaci zuwa lokaci take sauke numfashi, da alama tana fighting ne tsakanin rayuwarta da numfashinta. Duk wanda ya ganta sai ya tausaya mata. Wajen ƙarfe 9 direba ya dawo daga kai su mami, su ma iyayen maza duk suka tafi, sai Mujahid aka bari da Musti a wajen Saifu. Suna yi suna duba Ummi a ɗakin da Aisha ke kwance. Direba ne wa Mujahid magana akan yana so ya bashi sako. Suka fito zuwa farfajiya asibitin suka shiga cikin mota, direba ya so mu bashi labarin yanda aka yi, yanda ya kai Safiyan gida da duk abin da ya faru akan idonsa. Sannan ya ɗora da cewa fitowa ta unguwar sai na tsaya na tambayi sunan layin aka faɗa min. Sannan na biyo hanya ina kallon abubuwa. Zan riƙe yanda in zan koma ba zan sha wuya ba. Sai da na yi maɓoya biyu tun daga farkon hanyar zuwa shiga Barnawa, sai da na kai kaina layin sannan na dawo. Masha Allah, aikinka ya yi kyau. In komai ya lafa su Saifu suka samu sauƙi zaka kai ni, sai ka kasance cikin shiri. Zaka iya tafiya gida don ka samu ka huta. To Allah ya kai mu, nagode. Nan suka rabu, Mujahid ya shiga ciki, direba kuma ya wuce zuwa gidansa don yana da mata har da yara uku. Da sassafe Bina tana bacci ta ji ana buga mata ƙofa. Haka ta farka cike da mamaki, ta tashi zaune tana duba agogon wayarta ta ga ƙarfe 7. Ta miƙe ta sanya hijab akan kayan baccin da ta fito tsakar gida, sannan ta je ta buɗe ƙofar. Gabanta ne ya faɗi ganin mata kusan su biyar wanda bata gane fuskokinsu ba, amma haka ta shanye mamakinta. Cikin muryar bacci ta ce, ina kwanan ku? Da ban kwana ba za ki gan mu a nan? Ke malama, ba wannan ya kawo mu ba, cewar wata tsigigiyar mata. Mama ce da makotanta wanda suka yanke shawarar zuwa su jawo Bina kunne. Uku manyan mata, biyu kuma 'yan mata ne. Mama ta ɗora da cewa ina fatan ke ce Mubina. Bina ta gaɗa mata kai alamar i. Yauwa, na zo ne na ja kunnenki akan ki fita daga hanyar Sufiyan. Ba ke babu shi. Idan ba haka ba wallahi hukuma ce za ta raba mu. Ni ce mahaifiyarsa kuma na yi miki katanga da shi. Bina ta gyara tsayuwa don sai yanzu ta gane daga inda suke da abin da ya kawo su.
Cikin sanyin murya ta ce, "Mama, ina ganin ba ni zaki jawo kunne ba sai Safiyan, domin shi ne ya buƙaci da ya shigo rayuwata." Tana gama faɗar haka ta juya za ta shiga gida. Wata matashiyar yarinya ce ta ja mata hijab ta yo baya kamar za ta faɗi. A fusace Bina ta juyo ta wanke ta da mari. "Ke kin isa ki sa hannu ki taɓa ni? Duk abin da kuke ji da shi ni ma ina ji da shi." Ainan suka hayyako mata kamar za su cinye naman ta ɗanye. Kankace kwabo mutane sun fara taruwa. Zagi ta uwa ta uba ta shashi, karuwa da maiya babu wanda ba su kira ta da shi ba. Har wasu suna hankoron son dukanta. Duk yanda Bina ta ɗauki lamarin ya wuce tunaninta. Da ƙyar ta sha saboda sun so su bige ta, sun so su dake ta, sai da wasu dattijai suka shiga lamarin suka ƙwace ta ta shiga gida ta rufe. Sai a wannan lokacin Safiya ne zo gurin da gudu don Aminu ne ya je ya faɗa mishi a can saman unguwa. A san saman unguwa ya je wajen Aliyu, tare ma suka zo wajen. Cikin damuwa ya kalli mama. "Haba mama, menene haka? Ubanka ne, kuma maza mu je gida." Tana faɗar haka suka yi gaba da ayarinta suna ta kumfar baki. Suna zuwa ƙofar gidan duk suka watse, mama ta shiga gida, su Safiyan na binta a baya. "Amma mama, bai kamata ki haka ba. Wallahi Bina ba ta da laifi, ni ya kamata ki hukunta saboda ni ne na shiga rayuwarta." "Sufiyan, ka fita daga idona, wallahi akan yarinyar nan zan iya tsine maka. Bana ƙauna alakar ku. Ka fita daga cikin lamarinta, in kuma ka ki ji zan yi maganin ka. Za ka yi mamakin abin da zan yi maka. Iyati ce ta zo min da labarin cewa jiya ko da ta dawo ashe ka je kun yi magana da ita. Shi yasa na ce dole na je na ja mata kunne a yi wa tufka hanci. Amma mama, ya kamata ki daina ɗaukar zancen mutane, kuma lokacin da na je wallahi ko magana ba mu yi ba, ki ɗin gidanta na bata wanda ta bani ajiya kafin ta yi tafiya." "Madalla. Ashe har shakuwar taku ta kai haka har ajiya take baka, to yayi maka kyau." Tana gama faɗar haka ta shige ɗaki. Safiya ne sauke goron numfashi ya juya suka haɗa ido da Aliyu, ya girgiza masa kai alamar kai ya damu. Sai suka fice daga cikin gidan. Bina ko da ta shiga gida a falo ta zauna ta ci kuka mai isar ta. Ba ta taɓa zaton kallon da mutanen unguwar ke mata ba kenan. Tunda take ba a taɓa ci mata mutunci ba irin na yau. Gaba ɗaya sai ta ji unguwar ta fice mata. Ba ta da sha'awar ci gaba da zama a cikinta. Dole ne ta nema kanta mafita domin lamarin kar ya zo ya fi haka nan gaba. Ta kai kusan ƙarfe 8:30 a haka daga bisani ta miƙe ta dafa ruwa ta yi wanka ta shirya cikin riga da siket na atamfa ta sanya hijab tare da niqab ta fito. Safiyan yana hango ta ya miƙe tsaye, Aliyu ne ya riƙe mishi hannu. "Amma Safiyan, ba yanzu nan na gama baka shawara ba akan ka daina kusantar inda take a unguwar nan dan kar ka jawo kanka da ita kanta matsala. Ya kamata ka riƙa daurewa don Allah. Na san abin da ciwo amma maganin sa Allah. In ka dage da addu'a komai zai zo da sauƙi." Ajiyar zuciya Aliyu ya yi. Yana buƙatar ganin Bina. Cewa ina buƙatar ganin Bina, ina son jin muryarta, ba zan taɓa samun nutsuwa ba har sai na bata haƙuri akan abin da su mama suka yi mata. Kawai abin da Aliyu ya ce kenan dan ya fahimci soyayyar Bina ta gama gurɓata zuciyar Safiyan wanda yake hango masa tsantsan matsala a nan gaba. Sakin sa ya tafi da sauri ya raina cin tuntuɓe. Lokacin Mubina har ta kai bakin hanya ta sha kwana. Da sassafa ya cin mata ya rabka mata sallama. Yana jan numfashi. Zuciyarta ce ta harba ta amsa sallama a ranta, bata tsaya ba kuma bata jiyo ba. Ta ci gaba da tafiya. Ci gaba ya da binta. "Bina, kin tashi lafiya? Abin da yasa na biyo ki dama ina so na baki haƙuri ne akan abin da su mama suka yi miki. Dan Allah ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Sannan kuma ina so ki bani dama za mu yi magana. Sai ki bani lokaci da kuma gurin da za mu haɗu." A nan ne ta ja ta tsaya tana kallon titi. "Safiyan, ina so daga yau ka fita cikin lamurana don Allah. Ba wai don abin da su mama suka yi min ba, sai don ka tsira da lafiyarka haɗi da rayuwarka. Baka san ni ba, baka san daga inda nake ba. Ina ganin ya fi mu rabu a hakan ko?" "Ba zan iya ba Mubina, ko da zan rasa raina akan hulɗa da ke ba zan yi nadama ba." Da sauri ta jiyo ta kalle shi da son gazgata abin da yake faɗa. Kwarai kuwa ta gani domin idanuwansa ne suka ɗan yi ja tare da kawo kwalla a cikin su. "Da gaske nake Bina, haka Allah ya haɗa mu, bana jin akwai wanda zai iya farraka mu har sai Ubangiji ya so hakan. Ki bani dama mu yi magana sosai ta fahimta. Zan yi tunani in na ga da yiwuwar mu haɗin, sai an jima."
Tana gama faɗa haka ta bar wajen. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa.